Have mercy on us, O Lord.
Wannan dai rana ce da ke da matuƙar muhimmanci ga kowane mabiyin addinin Kirista a duniya, kuma na faɗowa ne cikin makon ƙarshe na kwanaki 40 da yawancinsu ke gudanar da azumi. Bishop Luka Sylvester Gopep shine shugaban Kiristoci mabiya ɗarikan Katolika a jihar Neja, wanda ya jaddada mana muhimmancin wannan rana a gare su.
Wannan rana ce Yesu, in ka tuna da kalmominsa, ya zo duniya na musamman domin ceton 'yan Adam. Ya fara wannan aikin ceto jiya da aka kama shi. Yau ya yi wannan cika wannan babban aikin ceton da ya zo yi. A yau ne aka kashe shi. So yau mabiyan addinin Krista suna tunanin wannan sadakar da ya yi domin ya ba su wannan ceto.
Ita kuwa Madam Patricia Philip ta faɗa mana cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wurin kiyaye abubuwan da littafi mai tsarki ya hane su da yi a wannan rana.
Idan ka tuna da wahala da Yesu ya sha, dole za ka shiga cikin hankalinka, za ka yi abin da ya kamata. Kama akwai abubuwa da dama da aka gaya mana cikin Littafi Mai Tsarki wanda ya kamata kada mu yi, wanda ba kyau. A wannan rana sai gan duka an kiyaye. Yawanci mutane ba su yi abin da ba kyau saboda kana cikin tunanin abin da zai taimake ni har in samu shiga mulkin sama.
Sir Matthew Akoka ɗaya ne daga cikin masu gudanar da wasannin kwaikwayo da ke nuni da yadda ƙarshen Yesu Almasihu ya kasance a irin wannan rana, ya bayyana cewa
Muna kwaikwayo abin da ta faru a lokacin nan, so muna nuna ma mutane yadda Yesu ya sha wahala har ya kai ga mutuwa. So shi yasa muna wannan kwaikwayon yau. So zai zama abin da za mu faɗa ma yaranmu wata rana wannan lokacin haka ga abin da ya faru, ko muna so kuma in kun gan abu haka sai ku jimre.
Shi ma Joseph Yakubu, guda daga cikin shugabannin matasan Katolika a jihar Neja, ga abin da ya ce.
Abin da ya kamata ga Christian, most especially rana ta yau, shine mu mai da hankalinmu mu san cewa mu mabiyan Almasihu ne, mu kuma ya kuma kasance halayenmu na bin Yesu Almasihu ne.
Bishop Luka Sylvester Gopep ya yi amfani da wannan rana domin yin kira ga shugabanni a Najeriya.
Ya zama tilas ne waɗanda Allah ya auta masu su kyautata, su sadakar da waɗansu abubuwa domin kyautata rayuwar waɗansu. Mu mun san da cewa Allah ya ɗaura su a karagar mulki. Matsananciyar wuyan da jama'a suna sha yanzu, su ba sa shan shi. So idan za su yi koyi da halin Yesu wadda ya sadakar da ransa domin mu samu ceto, su ma su sadakar da son zuci domin su kyautata ma jama'a gaba ɗaya na kasanmu Najeriya.
An buƙaci mabiya addinin Kirista da su yi koyi da halayya da ɗabi'un Yesu Almasihu a irin wannan rana domin samun makoma mai kyau a nan duniya da kuma sama. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.